Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Baiwa Allah. Sannu? Batan kai kika yi ne?
Da Allah nan ne gidan suke Sara.
Ke Sara?
Eh.
To Allah ya sa dai lafiya. Wai?
Lafiya ba lafiya.
To, me ya faru? Baiwa Allah. Ki ɗago kanki, ba na jin me kike faɗi.
Ba abin da ya faru zan tana da wannan cikin da kake gani nake Sara ne.
Subhanallah. Sukwatin. Kai! Ha ba yarinya. Ke kuma nan kika ebo taki ƙaryar? Tab! Wa kike nema dai tukunna? Ban gane ke Saran ba, kin san in ke tana da yawa. Wanda ke Sara?
Ke Sara ne da ƙasa.
Wannan abin yanzu shi yayi?
Cikin sa ne nan.
To, ki ce ke mai ɗakinsa ce kenan. Kun yi aure ban sani ba kenan. Tunda kuka yi ban sani ba, ai kuma bai kamata dan kin yi sukwatin ba ki zo ki sanar da ni. Sai ki riƙe abinku tunda abin da yana buƙatar sirri. Wannan majar taku ai ta buƙatar sirri ce.
Tun da ya mun cikin nan.
Na'am.
Ya ce mun kana zo neman shi kan ne komai zai dawo har yanzu. Yanzu ciki na wata 9 kenan na kusan haihuwa har yanzu ban gan shi ba.
Allah sarki, baiwa Allah dole ki ba abinci. Amma yan bakwai ne wannan ko yan takwas ko? Kai! Yaron nan ko jinin kakansa ne. Kakansa kin taba ji wani an buga har a BBC ya haifi yaya 33. Kai! Sannan ki. To sanda kuka yi abin ni ba ku sanar da ni ba sai ke yanzu kuma sai ki zo ki rinka ƙoƙarin sanar da ni kenan ko? To Allah ya sauke ki lafiya. Su kwatin.
Dan Allah ina kai saran yake?
Wallahi duk da tanki na ban zuba mai mai ba, amma wallahi ya fi tanki bahin ɗina girma. Wai! To, kai, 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 zo nan. Kalli nan. Kai. Yanzu kuɗin da ka zo ka ansa a guri na ka ce min abinci za ka je ka siyo, wannan shine abincin kenan? Har yau ba za ka daina jawo min abin faɗe ba? Saboda kai fa aka rena bani huɗu ba, aka sauke ni daga limamin masallaci. Ba ka kishin yanzu abin da aka saka ni kenan?
Baba, ya ina abinci na?
To abincin ka daina nan, amma maganar yadda ka shigo a haka. Yadda ka shigo a haka shine abin da ya fi ɗaga min hankali. Kalli nan.
Wallahi wani gaye ne baba.
Kalli nan. Ka san wannan ko wannan ka sani? A cikin biyu dole ka san ɗaya, ko ka san wannan ko ka san wannan.
Macuci kawai.
Ban san su ba gaba ɗaya.
Ni za ka ce baka sani ba? Ni za ka ce baka sani ba?
Wannan matar a ina take?
Lalle ma kuwa.
Matar ka ce?
To shigowa ta wai wannan aika-aikan naka ne. Ni fa in ce, eh,
Wannan ɗin? Ke kina zuwa gidan giya ne?
Sai dai in kai kake kai ni. Kamar cikin yanzu ka ce min wani ko ina zuwa gidan giya ne?
A'a. Ni dai 'yan mata na na gidan giya sun san ni na san su.
To, na fahimta.
Ke ban san ki ba.
Ke dama sharri ne ko?
Wallahi baka isa ba.
To bara ki ji.
Wallahi baka isa ba.
Tun da kika zo kika yi haka, cikin nan idan kika ja raina ya ɓaci na kewaye shi da carbi, wallahi ya dai ku mutu a haka. Sai kin shekara 23 kina yawo da shi a haka, shi bai fito ba sai dai ƙara girma wallahi. Sai in kewaya miki carbi wallahi.
Baba, baba, a gobe zan koma Legas ma.
Na'am ɗauta. Shi kenan ka hutashe mu ma wallahi.
Wallahi ƙafa na ƙafarka.
Na fus.
Ke.
Ke?
Ƙafa na ƙafarka ba inda zan je. Zama ma yanzu na zo.
Wannan matar ka ce ko wace ce ne?
Wallahi yanzu na fara. Ni za ka ce baka san ni ba?
Me?
A'a kai, kake kisan kai saboda na ga uwa 'ya'yan da yawa a ciki. Wallahi uwa da yawa, kamar su kwatin.
Wallahi, wallahi, wallahi kika ƙara zuwa.
Macuci kawai. Lokacin da ka zo kana min kalaman soyayya ka zo ka har ka min ciki baka san lokacin ba sai yanzu ka ce baka san ni ba.
Na manta,
Allah ya saka mun, Allah ya shiga.
na manta.
Lahi, hatta ban tausayi wallahi. Wallahi ka ban tausayi.
Kawai baba tun da ka mata ciki kawai ta zauna a gidan nan ta haihu.
Kai, waye ce ni na mata ciki ne?
A shi nan tana ma kuka?
Ko haihuwar ta zo ne?
Ashirin tana ma kuka, ni ban san ta ba ma.
Kai. Ka iya karɓa haihuwa ne?
Aiwa.
Ka iya karɓa haihuwa? Za ta haihu. Za ta haihu. Za ta haihu.